Me nake nufi a nan? Iran ta samu karkato zukatan musulmi zuwa gare ta, ganin cewa ita ce mafi kusa da mu fiye da Yahudawa. Sai aka riƙa bata goyon baya, aka riƙe mata addu'o'i, Allah ya bata nasara, Allah ya bata galaba. Wasu rabe-rabin malamai ma har suka saki baki suka riƙa cewa Iran ɗinmu, Allah ga Iran ɗinmu, ko kuma Allah ga ‘yan uwanmu, Allah mu da su duk ɗaya ne, saboda yau suna ƙalubalantar Isra'ila. Kai wasu har ayoyin Alƙur'ani suka ɗauko suka riƙa alaƙanta Iran da su, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, yan uwa, kun saurari jawabin wannan malamin, ko in ce wannan bawan Allah, abin da yake faɗa. Iran ta yi nasara akan wasu manufofinta wanda su wannan nasaran ita ce abin da ta dame su. Wannan nasaran da Iran ta samu na yanda hankalin al'ummar musulmai gabaki ɗaya ya karkato kan cewa ana zaluntar musulmai, ana musu kaza. Ita wannan duk wanda ya san wannan Isra'ila ya san ba su da wani hadafi sai akan musulunci. Duk wanda ya san Isra'ila ya san ba su da wani hadafi sai dai a rushe musulunci. Ka duba abin da suke wa Falastinawa, suke yi a Gaza, suke kai suka kashe mutane, ba irin abubuwan da ba su yi ba. Wannan karan sai Allah ya sa suka taɓa Iran, Allah kuma sai ya ƙarfafi Iran, Iran ta mai musu da martani har ta yi nasara a kansu. To shine waɗannan mutane suka fito suke ta wannan surutai, suke ta wannan maganganu. Har yake cewa wai wani daga cikin malamai sun yi sufutan baki sun ce Allah ga Iran ɗinmu, Allah ka taimake su, Allah. To idan ba yi wa Iran addu'an Allah ya taimake ta a matsayinta na ƙasa musulma ba, me kuke so a mata? Wato ku gane shi fa Allah abin da ya sani musulunci, inna dina inda Allahi al-Islam. Musulunci shine fa kadai abin da Allah ya sani. Da musulunci zaka je wa Allah ka dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Musulmin Najeriya da musulmin Iran dan uwan juna ne. Musulmin Amerika da musulmin Afghanistan yan uwan juna ne. Musulmin Ingila da musulmin da yake Saudiya duk ɗaya ne. Al-muslimu akul muslim. Sannan musulmi na kirki shine man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Shine wanda musulmai suka kuɓuta daga hannunsa, daga min lisani, daga harshensa, wa yadihi, daga hannunsa. Dukkan mu musulmai ne, amma ba wani mutum wanda za ce gashi yana tafiya 100% akan daidai in ban da manzon Allah. Kowa yana da nashi kuskura. Su musulmai ne, duk da 'yan shi'a ne, amma musulmai ne. Ba wani Allah suke bautawa ba, Allah suke bautawa. Kai ma da kake wahabiyanka ko kake wata ƙungiyarka, kai ma musulmin ne, amma kana wata ƙungiya. Mu muna ɗariƙa, mu musulmai ne, amma muna cikin mu 'yan ɗariƙan Tijjaniya ne. Ba wani abu ba ne, kowa yana da wannan, kana da damar ka je kai abin da kake so kai. Amma yanzu ka duba al'umma guda ɗaya kuna nema ku raba ta. Inna hazi ummatakum ummatan wahida. Wannan al'umma ce al'umma guda ɗaya, al'umma ce guda ɗaya, amma kuna nema lallai ku rarraba. Har ya ce cewa wai wasu mutane suna kafa hujja da hadisan manzo Allah da ayoyin Qur'ani. To ai da ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah ne ya tabbatar da cewa su Iran musulmai, ai su ma ƴan uwan musulmai ne. Me laifi a cikin an musu addu'a sun samu nasara? Me laifi dan sun samu nasara? Wannan nasarar da tana damun ku. Wannan nasarar da suka samu tana damun ku. Wato a kashe su, a ƙona musu gidaje, a kore su a garin su, shine abin da ku kuke so. To wata riba na ku samu idan an yaka? Idan an kashe Iran, yau a ce an ƙona Iran gabaki ɗaya ba kowa, da Allah wani riba kuka samu? A cikin ɓangaren da'awanku me kuka rage? Idan kuna ganin cewa 'yan shi'a suna taɓa sahabbai, sabon manzon Allah, ku fa iyayen annabi kuke taɓawa. Annabin kanshi bai tsira a bakin ku ba. Kwanan nan wani ya fito yake maganan daga cikin ɓangaren ku, yake maganan annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi akwai kurkuta da wani sauransu, wa iyaz billah. Duk irin waɗannan abubuwa. Saboda haka mu abin da muka sani, haɗin kan musulmai. Allah ya haɗa kan musulmai. Allah ya haɗa kan musulmai na duniya baki ɗaya. Kuskure kuma kowa yana iya tafiya kan kuskure, sai dai Allah ya fi. Ba wanda yake tafiya kan daidai 100%. Kuskure kowa na iya yin kuskure tunda ba wani ma'asumai. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya fi mana.
Allah ta'ala wa barakatu. Ni na ku Alhaji Shehu Sani Dumurmur Najeriya. Wannan sako na direct zuwa ga Malam Lawan Triumph.
Abinda nake so in gaya maka, manzon Allah ba abun wasa ba ne ba. Manzon Allah ya wuce duk tunanin mai tunani. Mu a duniya ba mu da wata takama da ta wuce Annabi Muhammadu. Ka zo ka faɗi magana mara daɗi akan fiyen halitta Annabi Muhammadu, kuma an yi maka magana, ka zo kana gaggaya mutane magana mara daɗi. Ban so in yi magana akan wannan abun ba. Wannan ba shine karo na farko da ka fara yi ba. Ban taɓa shiga wurin ko hurumin ka ba. Ya kamata ka kiyaye. Ba nan ba 'yan shekarun baya kaɗan, akwai bawan Allah da aka kama shi, san annabin yake ma yana san alinsa, alin annabin Malam Abdul Jabbar, an kama shi an kulle shi. Amma kai shafaffe da mai, ka zo kana faɗan magana akan Annabi Muhammadu. Ba ma buƙata fa. Ka kiyaye ma Allah, ka kiyaye akan wannan dagar ta manzon Allah da alin Annabi Muhammadu. Mun yadda ko ina ne mu shiga, kuma da ranmu da lafiyarmu da dan abin da muke da shi kaɗan, za mu fito mu kare mutuncin ahalin layi da mutuncin Annabi Muhammadu. Ai Annabi Muhammadu ya wuce nan, ya wuce nan. Kar ka ƙara, ka kiyaye. Ba ma ban kaɗa ban kaɗa, ba ma cin mutuncin kowa, ba ma cin mutuncin kowa. Idan amma ban kaɗa ta da tijara mun iyata, ba ita muka zo mu yi ba. Dan Allah, dan Annabi Muhammadu, dan Allah ma Allah kan ƙara taɓa mana Annabi Muhammadu. Ka kiyaye, manzon Allah namu ne, Ismail on namu ne annabi. Ka kiyaye, ka kiyaye ma Allah, ka kiyaye.
Yanzu Abbas dan Abdul Muttalib Ahlul Bait ne ko ba Ahlul Bait ba ne? Darajar sa ma ta fita Sayyidina Ali.
Lawan mai kwarkwata, akwai aiki a gabanka. Inda kiyayyar Sayyidina Ali ne a zuciyarka, wallahi akwai aiki a gabanka. Ja aikin ma ja, Lawan kwarkwata. Barkaci. Kun ji abin da ya ce? Yace darajar Sayyidina Abbas wai ya fi na Sayyidina Ali. Daraja yake magana. Daraja yake magana. Wai darajar Sayyidina Abbas, Sayyidina Abbas mutum ne mai daraja saboda baffa ne yake a wajen manzon Allah. Amma wallahi darajarsa bata kai ta Sayyidina Ali ba a wajen Allah, a wajen manzon Allah. Saboda haka zan baka hadisai guda 10 a gurguje. Hadisan sun fi 100, amma yanzu zan baka bashin 10. Kawo mun guda ɗaya kawai wanda zai warware wannan. Kuma su masu sauraro da su mana alƙalanci. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasu mutane guda 10 alƙawarin aljanna. Ana sai da su asharatul mubashiruna bil jannati. Waɗannan asharatul mubashiruna bil jannati, Sayyidina Ali na cikin su, Abbasu baya ciki. Abbasu baya ciki. Kuma waɗannan ittifaqan ne sahabbai guda 4 wanda ake ce da su khulafa'ul arba'a, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, sun fi kowa daraja a cikin sabon manzo Allah. Wannan ittifaqan ne. Sannan abu na biyu, sannan yana daga cikin mutane 10 da Allah ya musu alƙawarin, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu alƙawarin aljanna. Hadisai biyu kenan. Sannan hadisi na uku, manzo Allah ce ana madinatu ilmi wa Aliyu babuha. Ni ne birnin ilimi, Aliyu shine kofan ilimin, ba Abbasu babuha ba, Aliyu babuha, Lawan kwarkwata. Sannan na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sabba aliyan faqad sabbani. Duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga, ba man sabba Abbasun ba, a'a, man sabba aliyan faqad sabbani. Duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga, ba Abbasu ba. Kuma manzo Allah sai kashi da qad na taqiqi, qad haqiqa tabbas duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga, Lawan mai kwarkwata. Sannan abu na huɗu, manzala na biyar, manzala yake cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda ni Annabi Muhammadu uban gidansa ne, to Ali ma uban gidansa ne, ba fa Abbasu maulahu ba, fa Aliyu, fa Aliyu, fa Aliyu, Lawan kwarkwata. Sannan abu na shida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mai sanka sai mumini, ba mai kinka sai munafiki. Sai jina ya gaya wannan, ba Abbasu ba. Sannan abu na bakwai, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a manzo Allah yake cewa Aliyu minni wa ana minhu. Ali daga gare ni ne, ni ma daga Ali ne. Aliyu minni wa ana minhu, ba Abbasu minni ba fa. Annabi ya san da Abbasu, ya san Abbasu dan uwan mahaifinsa ne, amma bai ce Abbasu minni wa ana min Abbasu ba, a sai dai Abbasu, sai dai Aliyu minni wa ana minhu, inji manzon Allah. Na bakwai, sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mana za aliyan faqad azani. Duk wanda ya cuci Ali, annabi sai ƙara kawo ƙadda na taƙiƙi dan ya tabbatar tabbas duk wanda ya cuci Ali ni ya cuta, ba man sabba, ba man aza a Abbasu ba. Takwas kenan. Ga na tara, manzo Allah yake cewa Aliyu ma alqur'ani lan yaftarika. Da Sayyidina Ali da Qur'ani suna tare, ba su taɓa rabuwa ba. Lan yaftarika, ba Abbasu ma alqur'ani ba, Aliyu ma'al Qur'ani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na 10, hadisi na 10, manzon Allah yake cewa an-nazaru ila aliyin ibadatun, ka kalli Ali kawai ar za rubuta maka ladan ibada. Ka kalli Ali kawai za rubuta maka ladan ibada, ba an-nazaru ila Abbasin ba. Wannan sun ishe ka. Ba wai kar mu zo mu shiga cewa shine yake auren tsokan jikin manzon Allah, kar mu zo mu ce maka shine uba a wajen sayyida shababi ahlil janna, ba wannan ba tukun, ba shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan kawai ya ishe ka. Wannan kawai, ba wai wannan yanzu ba wai maganar Abbas muke ba, a'a, a cikin sahabban ma, a cikin sa ba wai maganar Abbas kaɗai muke ba, yanzu duk sahabbai ma, duk sahabbai fito mun wanda yake da wannan darajoji irin wanda Sayyidina Ali tara. Hadisan sun fi 100 akan Sayyidina Ali, akan Imamu Ali, amma wannan 10 na baka dan ka je ka dan tare wani waje da shi. Wannan 10 kawai na baka dan ka je ka tare wani waje da shi. Zaka mutu da bakin cikin Imamu Ali, wallahi zaka mutu da bakin cikin Imamu Ali, zaka mutu da bakin cikin Imamu Ali. Kuma alamun munafiki ne in Imamu Ali, munafiki ne tirya. In Imamu Ali munafinci ne in ji manzon Allah. Soyayyarsa kuma in ji manzon Allah ce ba mai son sa sai mumini. Saboda haka zaka mutu da in Imamu Ali, lawan mai kwarkwata.
Daka in dai ta salsala ce ta jini, Sayyidina Abbasu ya fi Aliyu kusa da Annabi. Amma ba za ka taɓa jin suna maganar Abbasu ba a Ahlul Baiti. Kuma Abbasu nan yana da ‘'ya'ya su Abdullahi ɗan Abbas. Matsayin Ali a wajen Annabi daidai ne da matsayin Abdullahi ɗan Abbas. Dukkaninsu ‘'ya'yan mazazar ne. Da Abbasu mahaifinsa Abdullahi ɗan Abbas, da Abu Ɗalib mahaifin Sayyidina Ali, da Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifin Annabi Abdullahi, dukkaninsu cikinsu ɗaya. Da haka duk ‘'yan mazazar ne. Amma ba za ka taɓa jin ko a ahlul baitin suna magana Abdullahi ɗan Abbas ba. Ba za ka taɓa jin suna magana sauran ‘'ya'yan Abbas ba, irin su Fadlu, irin su Aqilu, irin su Ja'faru. Ko a ‘'ya'yan Abu Ɗalib ɗin, ai Sayyidina Ali ba shi kaɗai ne ɗan Abu Ɗalib ba, akwai Ja'faru wansa, akwai Aqilu wansa, akwai shi kansa Ɗalibu ɗin. Amma ba ka jin suna magana su, sai dai Ali, Ali, Ali.
To alhamdulillah, ɗan uwa, kun ji masu ƙaryan sunna. Su ne duk abin da idan aka yi magana sai su ce su abin da manzon Allah ya faɗa ko abin da manzon Allah ya aikata ko abin da manzon Allah ya ce a yi shi za su faɗa. To amma yanzu ka zo maganganu da yake yi saboda ƙiyayyen shi da ƴaƴan gidan manzon Allah. Abin da yake faɗa cewa na farko ya ce Abbasu ya fi Ali kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaishe ka lawan mai kwarkwata. Lawan mai kwarkwata, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kowaye ba zai ɗaga mu akai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abbasu baba yake a wajen manzon Allah, Sayyidina Ali ƙoƙari yake a wajen manzon Allah, amma yana da wani irin daraja na musamman wanda yake gaba da Abbasu, ko kaso ko baka so ba. Wannan kuma daga bakin manzon Allah ne. Duk kusancin manzon Allah da Abbasu bai ce mishi anta minni bi manzilati Haruna min Musa ba, bai gaya mishi ba. Sayyidina Ali gaya wa kai kaman Haruna kake a wajena, annabi ke gaya wa Sayyidina Ali. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk kusancin shi Abbasu bai ce la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqun, ba mai kinka sai munafiki, ba mai son ka sai mumini ba. Sayyidina Ali manzo Allah ya gaya mishi wannan. Sannan duk kusancin Sayyidina Ali a sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Abbasu bai gaya mai cewa Abbasu minni wa ana minhu ba, a'a, sai ce Aliyu minni wa ana minhu. Wannan Ali daga gare ni ne, Ali ni ne, ni Ali ne, inji manzon Allah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaya wa Abbasu man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu ba, sai ya gaya wa Aliyu man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Sannan duk kusancin manzala da Abbasu bai gaya mai cewa annazuru ila Abbasu ibadatun, a kalli fuskan a kalli Ali, a kalli Abbasu ibada ba ne. Sai da ya zo kan Sayyidina Ali ya ce annazuru ila Ali, wanda ya kalli Ali kaman yana ibada, za a rubuta mai ladan yana ibada. Wannan kenan, wannan annabi ne ya faɗa. Saboda ka darajar Sayyidina Ali da Sayyidina Abbasu ba ɗaya ba ne. Sayyidina Abbasu mutum ne mai daraja, amma bai kai Sayyidina Ali a wajen manzon Allah ba. Ka riƙe wannan da kyau, lawan mai kwarkwata. Sannan abu na biyu, ba a maganar Abbasu sai maganar Sayyidina Ali. Ah, to ga wanda annabi yake maganar shi a koda yaushe, ga wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake maganar shi a koda yaushe. Ko a cikin hadisai su Bukhari su Muslim su wane ne, irin yadda suka kawo daraja da falalan Sayyidina Ali ba su kawo na Abbasu haka ba. Sai ka koma wajen irin su Tun daga wanda suka rubuta hadisai, wanda suka rubuta littafai, ba wani littafi da ya taro falalan Abbasu wanda wannan falalan ya fi na Sayyidina Ali. Babu wannan littafin. Babu wannan littafin. Kuma shi Ali yana daga cikin asharatul mubashirun bil jannati, Abbasu baya ciki. Ali yana daga cikin mutanen 10 da manzo Allah ya musu alƙawarin shiga aljanna. Sannan daga cikin mutane huɗu khulafa'ur rashidin wanda manzo Allah ya ce ayi riko da su, Abbasu baya ciki. Ka riƙe wannan. Sannan abu na uku, yayi wa manzon Allah ƙarya. Yace matsayin Ali da na Abdullahi bin Abbas wai ɗaya yake a wajen manzo Allah. Ƙarya kake. Barka ji abin da shi Abdullahi bin Abbas din ya faɗa akan Sayyidina Ali. Ka duba la littafin At-Tarikhul Khulafa shafi na 149, ga abin da Sayyidina shi Abdullahi bin Abbas din ya faɗa akan Sayyidina Ali. Abin da ya ce wa akhraja Tabarani wa Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas. Tabarani da Ibn Abi Hatim sun fitar daga Abdullahi dan Abbas. Kala ya ce ma anzalallahu ya ayyuhal ladzina amanu, Allah bai taba saukar da ya ayyuhal ladzina amanu a cikin Alqur'ani. Kuma ya ayyuhal ladzina amanu ta sauka so 89 a cikin Alqur'ani. To Allah bai taba saukar da wata ya ayyuhal ladzina amanu illa wa Aliyu amiruha wa sharifuha. Face Sayyidina Ali shine shugaban wannan kalma, shine madaukakin wannan kalma. In aka ce ga masu imani kaf, to babu wanda ya kai Sayyidina Ali, in ji Abdullahi bin Abbas naka da kace matsayinsa ɗaya da Sayyidina Ali, shi ma yana cikin sahabban, shi ma yana daga cikin allazina amanu din, amma ce Aliyu shine shugaban mu. Sannan sai ce walaqad ataballahu ashabu Muhammadin, haƙiƙa Allah ya zargi sahabban Annabi Muhammadu fi gairi makani, a wasu gurare daban-daban, wa ma zukira aliyin illa bi khair. Allah ya zargi sahabbai kamar irin su la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryan ku akan muryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zargi Allah yake wasu sahabbai, amma ya ce wa ma zukira aliyan illa bi khair. Allah bai taba ambatan Sayyidina Ali ba sai da alkhairi. Allah bai taba ambatan Sayyidina Ali ba sai da alkhairi, in ji Abdullahi ibn Abbas din naka da kace ya matsayinsa ɗaya da Sayyidina Ali a wajen manzo Allah. Sannan abu na huɗu sai yake magana akan Ahlul Baiti. Idan ana magana Ahlul Baiti ba a sa irin su Abdullahi dan Abbas, su ma suna daga cikin Ahlul Baiti. Ba a sa irin su Dalibu, irin su Ja'far, irin su ga sunan dai ba a saka su. Sai me yasa ake maganan Ali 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 da bakinsa? To bari mu karanto maka hadisi. Hadisi ruwayan Tirmizi, a cikin sunan Tirmizi, hadisi na 3812. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا محمد بن سليمان بن الأصبهاني عن يحيى بن عبيد عن عطاء عن عمر بن أبي سلمة ربيب النبي صلى الله عليه وسلم قال نزلت هذه الآية على النبي صلى الله عليه وسلم. Yace wannan aya ta saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ala albayti wa yudahhirukum tadhira. Haqiqa Allah yana so ya tafi da kazanta kuma yana so ya tsarkake ku albayti tsarkakewa kuwa. Fi baiti Ummi Salma, a gidan Ummi Salma. Fada annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wannan aya ta sauka sai manzon Allah ya kira Fadimata, ya kira sayyidatina Fadima, wa Hasan ya kira sayyidina Al-Hasan, wa Husayn ya kira sayyidina Husayn, fajallalahum ikisa'in, sai lulluɓe su, sai rufe su da bargo. Wa Aliyu kalfa zaharihi, Sayyidina Ali kuma yana bayan manzon Allah, fajallalahu bikisa'i, shi ma sai lulluɓe shi da bargo din. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce Allahumma haula'i ahlu baiti, Allah waɗannan su ne ‘'ya'yan gidana, fa azhib anhumur rijisa wa dahirhum tadhira. Allah ka tafi da dauda daga gare su sannan ka tsarkake su tsarkakewa. Barka ji Ummi Salma. Qalat Ummi Salmata, ya Ummi Salma sai ta ce wa ana ma'ahum ya Rasulullah, ni ma shiga cikin su ya Rasulullahi. Qala, saboda gidanta abun ya faru, shin ita ma ta ga abun, ta ga alkhairin abun, ita ma ta yi kuɗi, ita ma ta shiga. Qala sai ya ce anti ala makaniki, ke kina kan bigiranki, ke kina kan matsayinki, ke matsayinki daban na waɗannan daban, waɗannan matsayinsu daban, ke ma naki daban. To wannan shi ƙara tabbatar maka da cewa Sayyidina Ali yana da wani irin daraja wanda annabin ne yake faɗa, ba wai mutane ne suke faɗa ba. Duk wanda za ga ya faɗi darajar Sayyidina Ali, wallahi bai kai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Annabi ya ce Ali kai ni ne, ni kai ne, kai kaman Annabi Haruna kake a wajen Musa, sai dai kawai ba da bayana ba annabi. Fa ya subhanallah, wani irin kiyayya ce wannan? Saboda kiyayyen yayin gidan manzon Allah kawai ya sa ka zo kana da baga, har ka zo kana manzon Allah ƙarya, kana ce kana daidaita matsayin Sayyidina Ali da Sayyidina Abbas. Ga hadisin da manzon Allah ke tambaya, ma turiduna min Ali, me kuke nufi da Sayyidina Ali, me Ali ya muku? Ma turiduna min Ali, haka annabi ya fito ke magana.
Ma turiduna min Ali, me kuke nufi da Sayyidina Ali? Manzo Allah ya ce to man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Sai da annabi ya tambaya me kuke nufi da Ali? Sannan sai ce to man kuntu maulahu. Wannan hadisin na man kuntu maulahu ba a waje ɗaya aka yi su ba. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisan sun fi gurare da yawa. Ya faɗa hajjatul wada'i, ya faɗa a Gadiru Khum, ya faɗa a su Buraida, su duk wannan hadisin an faɗa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda gaskiya, duk inda Ali yake a nan gaskiya take. Ai bai gaya wani sahabi a cikin wannan ba, ba ma Abbas ba. Sai na Abbas mutum ne mai daraja mai kima, amma idan ana dara fidda uwa ake. Annabi ne ya faɗi fitar mana da darajar wani abu, wasu daga cikin sahabban ko wasu daga cikin alibatin wanda suke kusa da Sayyidina Ali, fitar mana da shi mu.
To na rantsa da Allah sani. Wallahi da wanda ya je jefa ƙuri'a sau ɗaya ya mutu bai tuba ba, da wanda ya shekara 100 yana luwaɗi da ubansa, na rantsa da Allah mai luwaɗi ya fi shi alkhairi a gaban Allah gobe kiyama. Na rantsa da Allah. Kai shekara 100 kana luwaɗi da mahaifinka, kai kuma ka je ka jefa ƙuri'a sau ɗaya, wallahi in kuka mutu, wallahi wancan mai luwaɗi zai shiga aljanna, amma kai wallahi ba za ka shiga aljanna ba.
To ƴan uwa kun ji abin da ya ce. Ya ce ya rantse da Allah wanda ya je jefa ƙuri'a sau ɗaya da wanda ya shekara 100 yana luwaɗi da uban da ya haife sa. Gara wanda ya shekara 100 yana luwaɗi ya fi alkhairi a wajen Allah da wanda ya je jefa ƙuri'a sau ɗaya bai tuba ba. Jefa ƙuri'a sau ɗaya bai tuba ba. To yanzu kafin wannan bari mu samu ku kuma su kuma wani ɓangare su suke cewa shi jefa ƙuri'a ya ma fi sallah. Bari mu samu ku.
Wani ya yi min tambayar cewa akwai wasu masu hana matan su yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a. Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan.
To, ɗan uwa, ga ɓangarori guda biyu. Shi wannan ina rushewa, wannan yana tabbatarwa. To yanzu bari mu dawo kan wanda yake tabbatarwa ɗin, wanda yake tabbatar da cewa wanda ya fara cewa zuwa jefa ƙuri'an in baka tuba ba ya fi maka sauƙi, wanda ya mutu yana luwaɗi kai da ubansa ya fi wanda shekara 100 yana luwaɗi da ubansa ya fi sauƙi akan ka je ka jefa ƙuri'a sau ɗaya. Wanda yanzu da ka ɗaure shi ka ce kawo mana aya, kawo mana hadisin da ya tabbatar da wannan, wallahi babu. Kamar yadda na ji sun yi muƙabala da wani ɗan uwansa, dan ɗan uwansa ne, ɗan uwansa ne, duk tafiyarsa ɗaya, duk wannan ba saja ce. Suka yi suka zauna akan wannan makalan, wanda kafin su fara sai da suka tabbatar suka samu matsaya akan cewa ita wannan demokradiyyar kafirci ne. Sun tabbatar, duka sun tabbatar, sun tabbatar da wannan. Kaga kuma shi wanda ya je karewa ma a nan yana ma ƙaryata maganar malaminsa, wanda ya ce ita siyasar ta fi sallah, ta fi sallah ma muhimmanci ya ce, muhimmanci ya ce. To yanzu ba wannan ba ne, wanda sun je sun zauna sun yi magana, wanda sun yi hira, hirar nasu sai zo daidai da irin dare ya dan tura, kaga matasa sun fito, an zo an zauna teburin mai shayi, wannan ya ci indomi da kwai, wannan ya ci indomi da kwai, cikin su ya cika, a ɗauko wasu hirarraki ana yi, wannan ya ɗauko hira na empty brain, wannan ya ɗauko hira empty brain ana yi, ana tattaunawa. To hirar nasu sai zo daidai da wannan, wai da sunan muƙabala. To nan ba shi da mu tattauna ba, maganar da yake yi na cewa wan jefa demokuraɗiyya, wanda ya je jefa ƙuri'a so ɗaya in bai tuba ba, in bai tuba ba, to gara ka azaban shi ya fi wanda ya mutu yana luwaɗi da mahaifinsa. To ina aya, ina hadisi, ina ayan da Allah ya tabbatar da wannan? Kuma sun ce su yi magana kan kitabu wa sunna. Ji magana da yake yi. Har ƙarshe an shi ya je ba shi da ayan, amma ya kama wani hadisin Ammar bin Yasir. Hadisin Ammar bin Yasir wanda ya zo wuce wasu mutane suna zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya hana su, suka ki ƙarshe suka dake shi, kuma suka ce ya faɗi mummunan magana kan manzo Allah. Shi ko da ya ga zai wahala sai ya faɗa, ya je ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga fa abin da ya faru. Ya ce ya kaji ni a ranka, ya kaji ni a ranka. Sai ce Rasulullahi wallahi sai ma abin da ya karu. Sai ce to gobe ma sun tare ka ka ƙara. To amma dukkan su biyu din sai suka ce wai a nan Ammaru yayi kafirci, amma ka yayi kafirci, amma kafirci ba wanda ke kaiwa zuwa ga fa ya subhanallah. Dan waƙar mu shiga, za mu zo mu talikin wannan karatun nasu. Yanzu abin da muke so mu yi magana kawai akan wannan yaron, na cewa shi mutanen Annabi Ludu sunan da suka fara yin wannan harka na luwaɗi, ba wai da ƙaninka ko da ɗanka ko da mahaifinka ba, dan da mahaifinka ya fi kowanne.
Da mahaifinka ya fi kowanne. To yanzu sai ce ka je ka jefa wannan ƙuri'a, jefa ƙuri'a. Wannan mu kuma yanzu in ka duba sai ka ga yanayin Najeriya tana buƙatar jefa ƙuri'a ɗin. Amma ba wai ta fi sallah ba. Tunda yanzu mu gashi demokradiyan ake yi, in baka je kai ƙuri'an ba kana zaune sai a zaɓi muku wanda baka so. Amma in ka fita ka je kai, kuka je kuka yi, sai ku zaɓi wanda ku ne kuke so. To amma ya ce da ka je ka yi wannan. Kuma malamai sun yi rubutu da yawa kan wannan, duk da dai abin da sa ban ɗauko maganar malamai ba, ya ce su sun ce za su yi magana ne kitabu wa sunna. To yanzu abin da nake so ƴan uwa su gane, mutanen Annabi Ludu, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana lokacin da aka zo za a halaka su da irin wannan aiki nasu. Allah subhanahu wataala ya cewa falamma jaa amruna ja'alna 'alaiha safila wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mamdud. Allah lokacin da yake zo za a halakar da su, sai Allah ya daga ta garin, ya sa aka daga garin, mala'ika daga garin, sai da ya kai ta sama, sannan sai ya kifo ta. Bayan an kifo ta, an kifa ta alaiha safila, to wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud, sai Allah ya sa ana musu ruwan tsakon kwani na wutan jahannama. Bayan an kifa su, sai aka zo ake yanda suke kifa mazaje suke luwaɗi da su, su ma sai haka aka musu, aka kifa su, sannan ake musu ruwan tsakon kwani ta sama. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana tabbatar mana lokacin da aka zo za musu wannan azaba a wata sura daban, walaqad sabbahum bukuratun azabun mustaqim. Allah ya musu asubanci da asubanci ne, sai Allah sai ya zubo musu, aka musu wani irin kamu azabun, kuma sai Allah ya ce mustaqir, wacce za ta daure ta ci gaba da tafiya har zuwa tashin alƙiyama. In ji malamai suka ce da'imun muttasil bi azabil akira, wannan azaba titir ne za a ta musu har sai ta sadu da azaba na lahira. Wannan haka su malamai suka ce, babu yankewa, babu yankewa. Fala yazulu anhum hatta yaslu ila nari, ba za su gushe ba sai shin shiga wuta. Duk mai luwaɗi dan wuta ne, duk wanda ya mutu yana luwaɗi bai tuba dan wuta ne. Wannan Qur'ani ne, wannan ba ma shiga cikin hadisi ba. To mu dawo kan wanda kuma suke ganin cewa ai ta jefa ƙuri'an tafi sallah. A cikin dukkan abin da Allah ya farlanta ba abin da ke da ƙarfi bayan imani, bayan tauhidi, ba abin da ke da ƙarfin sallah. Ba abin da ke da ƙarfin sallah. Manzala ce tsakanin mutum da kafiri shine sallah. Wani waje kaji manzala yana cewa al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Ai da wanda ya bar sallah ko kuma da wanda ya ɗauki wani abu mai yake da muhimmanci fiye da sallah, to da shi da kafiri ai duk ɗaya ne a wajen shi, duk ɗaya ne. Saboda haka musulmai ba abin da ya fi musu sallah. Ba yanda za a ce wai siyasa demokradiyyar da ake a yanzu ta fi sallah, irin wannan siyasa ta yanzu ta zalunci, sannan a ce wai ta fi sallah. A wannan ba zai yiwu ba, wannan ba zai yiwu ba. To amma abin da zai ba ku mamaki malam, duk tushen ɗaya ne, duk tushen ɗaya ne. Shi wanzu wannan yaro daga cikin su ya fito, kuma yanzu ya zo yake yaɗan su. Wannan shine kawai. Amma rashin fahimtar nassi yanda nassi take, shi yasa yake ta wannan katobara ya kafurta kowa, kamar da su ma suke kafurta kowa. Su kafurta mutane wannan abu ne mai sauƙi a wajensu. Kafurta ba abin da ya fi musu kafurta mutane sauƙi. Zai ka ji ya ce wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri, amma ko shi musulmi ne. Na ji wani ya mishi wata tambaya, to idan ka ce demokuraɗiyya kafirci ne, sai mutum ya zo na amfani da wani abu wanda demokuraɗiyya ta samar, kamar asibiti, kamar masallaci, kamar titi, tun yana tafiya kan kwalta, kwalta kuma demokuraɗiyya ce samu, asibiti yana zuwa asibiti, asibiti demokuraɗiyya ce samu, abubuwa da yawa da kake amfani da su demokuraɗiyya ce ta zo da su. Me hukuncin su? Sai ce wai a fita da shi a wajen, a fita da shi, a fita da shi, a fita da shi. Kaga abun ya zama wauta, ya zama yaranta, ya zama yaranta. Kowa kafiri, kowa kafiri, kowa kafiri. A ina ke irin wannan? Haba ƴan uwa, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Wallahi tallahi mu tsaya daidai inda Allah ya ajiye mu. Wannan ba daidai ba ne.
An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan annabi ce. Yanzu kai kanwan mahaifiyarka dan ta ja kunnen ka sai a ce wani abu.
Alhamdulillah yan uwa kun ji wannan kalmar da ya faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga wajen Ummu Haramin akan sa har da kwarkwata, sai ya ce tuflitu sha'arahu, tana wasa da kansa. Kalmar da dama ya zo a cikin hadisin, duk da kalmar ma bai iya faɗanta daidai ba yanda ya zo a cikin hadisin, tafli ra'asahu ko tafli sha'arahu shine kalmar da ta zo a cikin hadisin. Kuma tafli gashi kuma a gaba sai ya fassara ma'anan tafli din, Tana wasa da gashin kan manzon Allah. Tana wasa irin wasa wanda ke kama da ana wasa ne amma ana bincike wani abu. Muna ganin irin wannan al'adar a wajen su Larabawa da wanda suke da mu'amala irin ta Larabawa, wanda za su iya zuwa su kwanta akan cinye yan uwansu ko su zo su zauna kusa da yan uwansu, irin waɗannan. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya zauna, ita bayan ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinci, sai take dudduba gashin kan annabin sallallahu alaihi wasallam. Ba wai tana caje. Duk hadisin Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, Imam Nasa'i, Imam Muslim, duk ba wanda ya zo da kalmar kwarkwata. Duk hadisan ba wanda ya zo da kalmar kwarkwata. A ina ya samu kwarkwata? Kalmar hadisin muke buƙata, ba mu buƙatar kai da kuma da sharhin wani ma tukunna. A kalmar hadisin, yaya hadisin yake? Shi da kanshi a cikin maganan ya ce tufli wa tuflitu, kamar yadda na faɗa ba ma tuflitu ba ne, tafli sha'arahu ko tafli ra'asahu, bai ma iya faɗan kalmar ba, bai ma iya faɗanta ba. To sannan wannan kalmar kamar yadda za mu karanta, bari mu karanto wayan Bukharin don ku ji ta ƴan uwa. Hadisi na 2788 da hadisi na 2789. حدثنا عبد الله بن يوسف عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه سمعه يقول. Wannan hadisi ya kare akan Anas dan Malik, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yadkhulu ala Ummi Harami, yana shiga wajen Ummi Harami binti Milhana, yar Milhana, fatu imuhu, ta ciyar da shi, ta bashi abinci. Wa kanat, ita ta kasance, wa kanat Ummi Haramin, Ummi Haramin ta kasance ta Ubadah bin Samit, tana ƙarƙashin Ubadah bin Samit, shine sahabin manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam. Fa da kala alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajenta, fa adamatu, ta ciyar da manzon Allah. Waja'alat tafli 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 ra'asau, sai ta haɗu. Wani waje wani ruwa yana cewa wajalasat tafli ra'asahu, tafli ko sha'arahu ko ra'asahu, tana bincike. Tunda an tabbatar da cewa ita wannan Ummi Haramin din kala ce ta baban manzon Allah ko kala ce ta kakar manzon Allah. To kaga kamar in ta kakansa ne, ita ma ta zama kamar kakansa ne, in kuma ta babansa ne, ta zama kamar uwa ce ma a gare sa. To za ta iya yin wannan bincike, tana dudduba kan manzon Allah tafli. Duk hadisin ba hadisin da ya zo da kalmar kwarkwata. Kamar da na faɗa, Bukhari ya kawo, Muslim, a Nasa'i da ragowar wanda suka rawaci hadisin, ba wanda ya rawaito hadisin da kalmar ana duba wa annabi kwarkwata. Duk kalmar hadisin wanda ƙuda ma baya sauka kan tufafinsa, bare fatan jikinsa, amma kuma za a yi samun kwarkwata kansa. Tafli, wannan kalma ta tafli, kamar yadda za mu koma cikin sharhin Muwadda, Zurqani me ya faɗa? Yake cewa wannan kalma ta tafli, tafli bi fatihil fauqiyya, da yi wa wannan a ita wannan ta'un a mata fataha, wa iskanil fa'i, ita wannan fa a daure ta taf taf taf, wa kasril lami, da yi wa ita wannan lamun kasra, shine tafli tafli. Yace kalmar asalinta daga fala yafli ne, fala yafli ka daraba yadribu, kamar ka ce a ma'auni ka ce daraba yadribu, shine fala yafli. To me ma'anarsa? Ai taftishu fi sha'ri ra'asi, ai tana bincike, tana wasa da gashin kansa, li ikrajil hawam, dan ta duba ko za ta ga wani abu wanda zai cutar da wannan kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw li tanazzifi, ko kuma dan ta dama kan a tsarkake ke, dan ta ƙara tsaftace shi, ta ƙara tabbatar da shi ba a komai a cikin, dan ta ƙara tsarkake shi. Ka ji abin da su malamai suka ce. Saboda haka batun wai ka zo ka ce wai wannan kalmar kai ne ka san inda ka samo ta, duk hadisan na faɗa, duk hadisan ba hadisin da ya ce kwarkwata ne akan manzon Allah. Duk hadisin wanda zaka ji ya ce kwarkwata, to maganarsa ce, ba maganar da zo a cikin hadisin ba. Amma a cikin nassin hadisin gabaki ɗaya ba kalmar da ta zo da cewa kwarkwata. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ba kalmar da ta zo ta nuna cewa, duk hadisan ba kalmar da ta nuna kwarkwata, sai dai kai ne kake so ka dangana wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalmar, amma babu hadisi, babu ruwayan da ya nuna cewa kwarkwata ne, kwarkwata ne, babu. Ƙarya kake.
Faɗuwa na yi. Jiri ya kada ni ina jin yunwa. Tun jiya ba abin da na ci.
To lokacin da kika faɗi kin san a ina kika faɗi?
A'a, ban sani.
A tsakiyar titi ba kika faɗi.
Wallahi ban sani.
Mai mota ya taho kamar ma zai taka ta. Allah ya taimake shi da ya kauce ya wuce. To da zan wuce dai sai na ga kai ai akwai haɗari barin ta a wurin. Shi yasa sai na samu wuri na tsaya. Sai ga wannan bawan Allah mai mashin shi ma ya zo, sai nake cewa mu taimaka mu ɗauko ta mu koma da ita gefe. To shine muka kamo ta muka ɗauko muka kawo ta ta gefe.
Wani kalamai ta fara furta muku?
To bayanin take fara furtawa cewar yunwa take ji. Yunwa take ji. Sai take cewa tun jiya ma bata ci abinci ba.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi al'umma, duk yadda muke tsammanin wannan ƙasa ta Najeriya ta wuce yanayinta. To yanzu waccan baiwar Allah wannan wadda kuka ga tana cin abinci, abin da ya faru da ita, sunanta Aisha, ta taso ne tun daga Hayin Rigasa a ƙafa, duk wanda ya san nisan Rigasa zuwa unguwar Rimi, ƙarshe har ta hau kan Isa Kaita. Wallahi haka aka ga baiwar Allah nan a kwance, wai ashe abin da ya faru da ita kwanan ta 2 bata ci abinci ba, haka kawai jiri ya kwashe ta ta kwanta. Abin da ta fara furtawa: abinci, abinci, abinci. Wannan wacce irin ƙasa ce muke da ita? Waɗanda suka tsince ta, abin da ma suke bayani ake cewa da ma mota ta taka ta. To yanzu bari mu zanta da ita ku ji yadda abin ya faru.
To daga ina kike?
Na fito daga Hayin Rigasa.
To kin san wace anguwa ce a nan?
Unguwar Rimi.
To daga da me kika zo yi unguwar Rimi?
Na zo bara ne.
To ya gashi an ganki kan titi a ƙasa, me ya same ki?
Faɗuwa na yi. Jiri ya kada ni ina jin yunwa. Tun jiya ba abin da na ci.
To lokacin da kika faɗi kin san a ina kika faɗi?
A'a, ban sani.
A tsakiyar titi ba kika faɗi.
Wallahi ban sani.
To kina da miji ne?
Na taɓa aure, mijin ya rasu.
To ina ƴan uwanki?
Suna Maiduguri, yayan babana ne yake nan garin.
To shi yayan baban naki ya san kin fito?
Ya sani.
To amma kina da 'ya'ya?
Ina da yaro guda ɗaya.
Shekarun shi nawa?
Shekaran shi 5.
Yanzu yana ina?
Yana gidan yayan babana.
Yanzu da kika samu abinci ya kika ji?
Na ji daidai, na gode muku, Allah saka muku da alkhairi.
To daga nan ina za ki je?
Zan tafi Hayi.
Eh, Hayin Rigasa? To tun yaushe kika baro gida?
Tun da la'asar.
Yanzu za ki koma gida kenan, ga wani ya baki kuɗin mota.
Allah sarki, na gode malam, Allah saka ma.
To yanzu idan kika gama ci za ki wuce gida ko?
Eh.
To amma wace kina wata sana'a ne ko mene ne?
A'a, bana sana'a. Bara kawai nake saboda ba kuɗin sana'a.
Yanzu da kin gama za ki wuce gida ko?
Eh.
To Allah ya sauwaƙe ko?
Amin, na gode.
To shi ma wanda ya tsince ta ya ganta a gurin har aka taimake ta aka ɗauke ta gefe, shi ma ya muna ƙarin bayanin yadda suka same ta.
Sunana Lawal Ismail. Da farko ni na ɗauka kaya ne haka akan titi. Zan wuce haka sai na ga ai mutum ne a wurin. In tsaya sai na ga ai mace ce ma, ba ma kuma ba ma yarinya ba. In duba tana kwance haka kan titi. Ha! Sai na duba ka mai mota ya taho kamar ma zai taka ta. Allah ya taimake shi da ya kauce ya wuce. To da zan wuce dai sai na ga kai ai akwai haɗari barin ta a wurin. Shi yasa sai na samu wuri na tsaya. Sai ga wannan bawan Allah mai mashin shi ma ya zo, sai nake cewa mu taimaka mu ɗauko ta mu koma da ita gefe. To shine muka kamo ta muka ɗauko muka kawo ta ta gefe.
Wani kalamai ta fara furta muku?
To bayanin take fara furtawa cewar yunwa take ji. Yunwa take ji. Sai take cewa tun jiya ma bata ci abinci ba. Tun jiya bata ci abinci ba. To yanayin ta dai ga ta nan dai ko alamun dai amma kamar akwai ɗan alamun rashin lafiya tattare da ita.
To amma da kuka bata abinci ya ta karɓi abinci?
A'a, ta karɓa abinci hannu biyu tana ci. Dan haka yanzu ga ta nan ma tana cin abinci. Cin abinci take sosai, daga ganinta ga alamun yunwa a jikinta gaskiya.
To me ne kiran ku ga hukumomi domin a rage wannan raɗaɗi?
To kiran mu ga hukumomi shine su ji tsoron Allah, su sani cewar fa su ma mutane ne kamar yadda kowa suke mutane. Kar su ga cewar su suna cikin daula ba abin da ya shafe su da talakawa. To su sani akwai haƙƙin talakawa nan a kansu. Duk ma abin da suka zama daga ƙarshe dai su ma dai cikin talakawan za su dawo. Kuma akwai su ma iyalansu, ba duka ne iyalansu za su yi mulki ba. Su ma iyalansu za su dawo cikin talakawan su zauna. To idan ba su kyautata wa talakawan ba, su ma ƙarshen rayuwar iyalan nasu ba kyau za ta yi ba. To da haka su ji tsoron Allah, su tausaya wa talakawa, su rage raɗaɗin cikin masifar da mutane suke ciki na tsadar abubuwa. Domin abinci ya zama ba kowa ke iya samu ya ci ba. To yana da kyau hukumomi su ji tsoron Allah, su tausaya duk wani abu da ya kamata su yi wanda zai inganta rayuwar talaka, Su taimaka su yi.
To wallahi kamar yadda nake ƙara faɗa, al'umma mu ji tsoron Allah. Shugabanni, ana cikin yanayi, mutum ya ɗauki kwana 2 bai ci komai ba har ya faɗi tsakiyar titin da inda mota za ta iya taka shi. Ai ko wannan abun ba ƙaramin abu ba. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.
Ka cika duniya da magana, kana ganin kai duk malaman sunna ba wanda.